Ko mai koyo, kada ka zama cikin wanda ba waɗannan ba. Allah, mun gode maka da karaya muka nuna mana wannan kwanaki masu albarka. Idan ba ku manta ba, muna cikin surar Isra. A jiya mun tsaya kan aya ta 34, sai dai muna cikin ta lokaci halinsa ba mu ƙarasa ba. Alaramma, karanto mana wala taqrabu malal yatim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Na'am.
وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم.
Na'am.
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Barakallahu fik. Allah maɗaukaki ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Kada ku kusanci dukiyar maraya sai da abin da yake na kyautata ta, sai da ahsan za a juya ta, za a bunƙasa ta, za a alkinta ta. Allah ya ce hatta ya buluga ashudda, har sai wannan marayan ya kai munzalin balaga, ya kai hankali. Wannan mun yi sharhi jiya a iya nan wurin. Inda za mu ɗora wa aufu bil ahdi, ku cika alƙawari, innal ahda kana mas'ula. Lallai shi alƙawari ya kasance abin tambaya ne. Wannan al'ahdu da muka yi magana muka ce shine dokoki da sharuɗa, wato shari'o'i da aka lissafo a wannan ayoyi guda 15, to shine na 11. Wa aufu bil ahdi, ku cika alƙawari. Cika alƙawari, ‘yan uwa, tsakaninmu da Allah, duk mun ɗauko alƙawari in mun zo za mu bauta masa. To lallai mu cika mu bauta ma Allah shi kaɗai. Ya halice mu don mu bauta masa, to mu bauta masa, mu cika alƙawarin da muka ɗauko. Sannan akwai alƙawari tsakaninmu mu bayi da mukan ƙulla a cinikayya ne, a wata mu'amala ce, wata yarjejeniya ce. To lallai duk wannan aya tana kiran mu da wannan. Wa aufu bil ahdi, ku cika alƙawari wanda kuka yi tsakaninku da mahalicci, da kuma allazi ta'ahaduna alaihi nas, da wanda mutane suke kukkulla shi tsakankanin su, wal uqud allati tu'amilunahum biha, da irin alƙawura da kulli na ciniki na yarjejeniya da mutane suke tsakaninsu. Fa innal ahda wal aqda kullun minhuma yus'alu sahibahu min ko anhu. Wato duk wani alƙawari da zaka kulla da ɗan uwanka, na ciniki ne, na bayarwa ne, na karɓa ne, na lokaci ne, duk waɗannan za a tambayi bawa gobe kiyama. Shi yasa sai Allah ce innal ahda kana mas'ula. Lallai shi alƙawari ya kasance abin tambaya ne. Sai an tambaye mu mun ba da alƙawarin da muka yi da muka kulla. Alƙawari ne na magana da muka yi, kar ka faɗa ma kowa, ka je ka faɗi. A'a, alƙawari an baka ya ka riƙe ta bisa amana, ka yadda. Duk wannan alƙawura ne, ciniki ne, yaushe za ka ban kuɗi muka ƙulla, rana kaza, wata kaza, to ka cika. Duk wani abu na alƙawura yau suna cikin ababen da suke ja mana abubuwan mu suke rugujewa, suke lalacewa, rashin cika alƙawari, saba alƙawari. Kuma yana cikin abubuwa da suke alamomi na munafunci, shine idan an alƙawari da bawa ya saba, in an ba shi amana ya ci amana, in zai magana ya ƙarya, to sai mu kiyaye. Wa auful kaila idza kiltum, sannan ku cika ma'auni idan za ku yi awo, za ku aunar ko za ku auna, to shi ma ku cika. Ita ce doka ta 12. Wa aufu bil kaili idza kiltum wazinu bil qistasil mustaqim. Sannan ku yi auna mudi, wato abin da ake ce ma nauyi kenan, alwazn, abin da ke nuna nauyi. Dan awo akwai abin da ke nuna cika, kamar abin da ya shafi kwano na awo, buhu, Suke abin da ya shafi waɗannan duk suna nuna cika ne. Sannan akwai abin da ke nuna nauyi shi kuma, irin kilo da sauransu. To dukka Allah ya faɗa mana cikin ayan nan, wazinu bil qistasil mustaqim, wato ku auna nauyi da ma'auni na adalci, shine wato bil qistasil mustaqim, da ma'aunin da yake a tsaye in tsayuwa ake so yi, kai ya karkace, kai ya bauɗe, kai ya mole, kai ya tankware. Duk abin da zai hana shi cika kar ku yi, domin mun san ta dafifi, wailul lil mutaffifina allazina idza ktalu ala nasi yastafun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Allah ya ce bana ya tabbata da azaba ga wanda suke taɗafifi. Sai Allah ya fassara taɗafifi, su ne idza ktalu ala nasi yastawfun, in su za su auna wurin mutane sai su cika. In buhu ne a je da babba wanda ya buɗe, idan kwano ne ƙato wanda ya buɗe, idan abin awo ne na nauyi sai a gyara sikelin da lambar yadda za ta nuna ba daidai ba. Duk waɗannan in su za su yi sai su ciccika. Sannan me kuma? Za ka luhun a wazanuhum yukhsirun, in ko su ne za su aunar nan kuma sai su tauye mudu, sai a ɗauko ƙaramin kwano, sai a ɗauko ƙaramin buhu, sai a sa wannan ƙugiyar wacce take ba za ta saku ta nuna daidai nan ba. Duk waɗannan abubuwa suna nan a cikin mu'amalar mu 'yan uwa. Allah bai ban mu ba, ya saukar da Ƙur'ani, ya gaya ma manzansa, manzo ya gaya mana, gashi nan muna karantawa kullum. Ka duba yadda aka faɗi wannan dalla-dallan sikeli, duk yadda zamani zai zo da wani nau'i na aunin auna ma'auni na measurement ne, a'a na nauyi ne, na yawa ne, ayan nan ta haɗe su. Wa auful kaila idza kiltum wazinu bil qistasil mustaqim. Ku auna awo, ku cika ma'auni idan za ku yi awo ko ku za ku aunar, sannan wazinu bil qistasil mustaqim, sannan ku yi auna abin da yake ma'auni na adalci wanda yake nuna nauyi, dukkan su kar ku yadda ku ba daidai ba. Allah ya ce zalika khairun, yin haka shine mafi alkhairi. Ka duba fa, alkhairi aka kira mu, yin cika ma'auni zaka aunar, kai kuma kakka auna ka zalunta. Wannan shine zalika khairun. Allah ya ce wannan shine alkhairi. Wa ahsanu ta'wila, kuma shine mafi kyawun makoma. Ta'wil a nan inda za ku san Qur'ani ba a fassara shi da zunzurutun larabcin da mai larabci ya iya. Ta'wil yana zuwa da ma'anar mai tafsir, ko yana zuwa da ma'anar bokara nassi daga zahirinsa zuwa wani ma'anarsa. To gashi nan kuma sai zo ta'wil, malaman tafsiri suka ce wato ahsanu munqalaban, shine mafi kyawun makoma gobe kiyama ka je ka sami aikinka na lada, ka ci gajiyar aikinka. Amma ka je ka tauye mudu, kan tauye mudu Allah ya aiko manzo su kutun da guda, Annabi Shu'aibu, ya zo yi ta wa'azi ma al'ummarsa su bauta ma Allah shi kadai, sannan su cika ma'auni. Yau mu ya zama me, har ma wani abin nan ne ba a damu ba, kaga mutum an san yadda yake tauye mudu, ba mai masa faɗa, ba mai masa wa'azi, ba mai ja masa kunni. Babban tashin hankali na cikin manya-manyan kaba'ir, kuma yana kwashe albarka. Duk dukiyar da aka same ta ta hanyar wannan hauma-hauma ɗin ta rashin cika mudu, to za ka ga dukiyar ba za ta yi albarka ba. Ko da kana ganin ta himili ga ta nan, tunda ta taru ta haramun ce, wannan wanda ka tauye mamudin gobe kiyama sai ka biya su. Saboda haka mu ji tsoron Allah wajen wannan abin da ake kira ta ɗafifi kenan, mu zama muna cika ma'auni in za mu aunar, mu ma in za a auna mana a cika mana, sai mu zauna lafiya, sai ka ga al'umma ta zauna ƙalau saboda mai cika ma'auni. Sai mai kuma.
ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Na'am, wancan inda aka ce wazinu bil qistasil mustaqim ita ce doka ta 13. Cika ma'auni wanda yake nuna yawa, cika ma'auni wanda yake nuna nauyi, to dukkan su dokoki ne, kowane za ka yi mu'amala da shi to ka yi shi Ka tsai da shi, ka yi adalci don ka sami kyakkyawan makoma. Sai Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Kada ka faɗi abin da ba ka da ilimi a kansa. Kada ka ce abin da ba ka da ilimi a kansa. Inna sam'a wal basar wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Lallai ji da gani da zuciya, tunani kenan, dukkansu waɗannan ababen tambaya ne gobe kiyama. Jinka me ka ji za a tambaye ka, sannan ganinka me ka gani da idanka za a tambaye ka, zuciyarka me take tsara maka na alkhairi ko na sharri, me take kiyayewa alkhairi ko sharri, duk waɗannan za a tambaya. Abdullahi dan Abbas yake cewa la taqul, shine ma'ana la ta, wato wala ta, menene takfu ɗin nan, wala takfu ma laysa laka bihi ilmun. Abdullahi dan Abbas ya ce la taqul, kada ka faɗi kawai duk abin da baka da ilimi, shine wala takfu ma laysa laka bihi ilmun. Duk abin da baka da ilimi to kaka faɗai. Aga ababin ilimi kenan. Ka zo kana wa'azi da ka ba nassi, ba aya ko ba aya ba ko ayar ba daga ina waye fassara ta, hadisi ya inganta bai inganta ba, wa'azi na ka molanka kana yi kai ma da sunan mai wa'azi, to kar kai wannan. Shishigi ne, ba daidai ba ne. Harkar ilimi ba a masa hawan kawara, harkar ilimi ba a masa shiryogo, abin da baka sani baka ce ka sani. Wannan ayar duk tana ja mana kunne akan wannan. Shi ko Qatada da ya zo cewa ya la taqul ra'aitu wa lam tara wa sami'tu wa lam tasma wa alimtu wa lam ta'lam wa inna Allah ta'ala sa'iluka an dhalika kulli. Abinda Qatada ya ce kenan, ya ce kada ka ce ra'aitu wa lam tara, na gani ko ban ganin ba, wa sami'tu wa lam tasma, ka ce na ji kuma baka jin ba, wa alimtu wa lam ta'lam, ka ce na sani ban sani ba. Kar ka faɗi wannan abuwa, domin dukkan su sa'iluka an zalika kulli, za a tambaye ka gobe kiyama dukkan su. Ina 'yan social media, ina 'yan jarida, ina sojojin baka, ina mu karan kanmu, duk kowaye ne. Wannan aya wallahi mai hattara da ita. Ana tambayan mu ashe abin da muke faɗi, abin da ba mu sani ba mu ce mun sani, abin da ba haka ba a ce haka, abin da ba mu ji ba mu ce mun ji, abin da yake bai ka ta hakaito shi ta abin nan ɗin shi, ka tsara mata, ka kiyaye, ka sa ta ta kiyaye shi. Duk wannan mu yi hattara ƴan uwa, tunda me da in kai ɗin za a baka gobe kiyama sai an tambaye mu. Tambayan nan kuma ƴan uwa ba tambaya ce ranar da bakinka za ka buɗe kai magana ba. Za a tambaye ka, shi bakin an rufe shi baya magana, hannu shi zai magana, ƙafa ta yi, idan ya yi, baki, farji, kowace gaba da ta yi abin da ta yi ta za ta bayani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Ibn Kathir yake cewa abin da wannan magana ta kunsa gaba ɗayanta shine ana nufin nahayun anil qawli bila ilmin bila bal bi dhanni alladhi huwa tawahhum wal khayal. Yace abin da ayan nan take koya mana a dunkule shine hana mu anil qawli bila ilmin, magana ba ilimi, kayi ta da ka. Yau kuma abin da ke ta faruwa kenan. Muddin kana ɗabi'a kabin social media yau, Facebook, Twitter, wa duk waɗannan kawai da ka gani baka san magana ya take ba. Yanzu shi ɗaka ya tsara magana shi ya tura, kai kuma ka gani. Ga abubuwa da ake yi marasa kyau, shi yasa ibtila'i yake ta yawaita a yau cikin al'umma. Ka faɗi magana bisa zato da tawahum, shine kana wahami, kana zaton haka take kuma ba haka take ba, da abin da zuciyarka za ta tsara maka, abin da Allah ke hana mu kenan. Allah na cewa istanibu kasiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ismun. Ku nisanci mafi yawa yawan zato, domin mafi yawa yawan sashin zato zunubi ne. In dai aikin ka zato haka nake zato haka, a'a, ka tabbatar da abin da zaka faɗi akwai dalili. Annabi yana cewa wa iyyakum wa dhann fa inna dhanna akdhaba al-hadisi. A hirɗinku ka shaidinku da zato, Zato zunubi, Bahaushe ma ka yake cewa zato zunubi. Mafi wato lallai mafi yawan zato ƙarya ne, wato in fa inna dhanna akdhabul hadith. Zato shine mafi ƙaryan zance, abin da ba haka ba ka ce haka ne. Haka nan hadisin da ya zo cikin Sunan Abi Dawuda wanda shi Ibn Kasir ya kawo, Annabi ke cewa bi isa madiyatu rajul za'amu. Tir da a ce kullum wato zancen mutum zato, zato muke haka ne, zato muke haka ne. Wannan magana taka kana gina ta akan barna, ba daidai ba ne. Ya zama cewa ka gina magana ka akan daidai, akan tabbas, akan abin da yake ya inganta na nassi ne, aya ce, hadisi ne, maganan magabata. Sannan abin da za ka furtan ya zama alkhairi ne. Mai Allah ya ce?
ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها.
Na'am, aya da muka karanta ita ce ta 14 cikin dokoki da shari'o'in da aka lissafo mana a wannan sura. Ta 15 ita ce ta ƙarshe, wala tamshi fil ardi maraha. Kar ka yi tafiya, wala tamshi fil ardi maraha, kar ka yi tafiya a ban ƙasa kana mai takama. Innaka lan takhriqa al arda, lallai kai ba za ka taɓa huda ƙasa ba. Walan tablughal jibala dula, in kuma ɗaga kai sama kake yi ba za ka kai tsawon duwatsu ba. Kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Dukka waɗancananka da aka lissafo na lai kakkai kaza, kakkai kaza, kakkai kaza, dukkan su Allah ya ce kana sayyi'uhu inda rabbik, lallai munin su ya kai girma a wurin Ubangijinka, makaruhan kuma abin ƙi ne, abin ƙyama ne. Duk abin da aka lissafo mana nan na baya, su zina, su dukiyar maraya kar a ci, su dukkan su gaba ɗaya Allah ya kira su makaruhan, ababen kyama. Ashe kun ga ƴan uwa, sai mu nisanci shi Qur'ani, amfanin karanta shi aiki da shi. Duk abin da muka karanto ɗin nan, riba karatun, idan da muna wani laifin cikin ababen da aka lissafo, sai mu ce Allah mun tuba, Allah ka gafarta mana, mu ja layi taubatan nasuhan, mu nadama kan wanda muka yi na baya, kuma mu kulla ne ba mu ƙara. Wannan shine daga ciki takama, wala tamshi fil ardi maraha. Ka riƙa tafiya a ban ƙasa kana takama, kana nuna kai wani ne, kai isasshe ne, kai kafi kowa. Wannan Allah ne ya hana, sannan manzansa ya hana. Sai aka ce dan a nuna maka takama muninta. Idan ya zama kana taka ƙasa ne da nuna takama, to ba za ka iya huda ƙasar ba. In kuma ɗaga kai kake sama da nuna takama wajen nuna kai wani ne, ba za ka kai tsawon dutse ba. To me na takama? Kuma ma in ka koma ka tuna asali, asalin mu turbaya, Annabi Adam ƙasa aka ɗiba aka halice shi, kuma ita cikinta za mu koma, cikinta za a tashe mu. Sannan yanzu rayuwar da muke, kana nan ciki duka shi da za ka yi kwana 2 3 baka tsuguna ba sai asibitin Aminu Kano. To mai wannan kai meye ne na wani takama gare ka? Kana nan ɗan kaɗan da za a hana ka wani abin, ciki nan babu lafiya. Kashin nan, fitsarin nan a toshe a ce babu. Wani ciwon fitsari ya samai, da aka je shi da kanshi ya ɗauki allura ya tsira ma kanshi inda fitsarin zai fita, dan tsananin azaba yana ihu yana tsuwa. To yanzu kana ta yi baka sani ba ɗan uwa cikin daɗi, sai kuma ka zo kana takama kana ɗaga kai, kai kai ne wani, ko saboda mulki, ko saboda dukiya, ko saboda ilimi, ko saboda lafiya da ƙuruciya. Duk waɗannan abubuwa Allah ya ce wala tamshi fil ardi maraha. Kar kai tafiya a ban ƙasa kana mai takama da nuna isa. Wato sai aka ce walan tablughal jibala dula, sama kenan, duk tsawonka in sama za ka riƙa ɗaga kai to ba za ka kai dutse ba. Wata rana Annabi ya ba da labari wani ya ci ado yana tafiya a ban ƙasa, ya taje gashin kansa, ya sa rigarsa, yana kallon rigar yana takama, jin shi ya gama ado, ya gama isa, amma yana takama. A daidai wannan lokacin iz khasafa bihil ard, Sai ga ƙasa idai inda yake, sai ƙasa ta fara, sai ya fara shiga ƙasa, ƙasa ta fara wato nutsar da shi cikinta. Annabi ya ce fa huwa yatajaljalu fiha ila yawmil qiyama, haka zai ta nutsewa cikinta har tashin kiyama, bai gama nutsewa ba. Malaman tafsirin hadisi suke ta kai kawo cayaya da ran shi ko kuwa a ya mutu kenan, hakan dai za a yi ta shiga da gawa shi yana yin ƙasa. Wasu ka ce da ran shi, ai shine uquba ce ai. Wasu ka ce a ya mutu, ana so a gaya mana mu 'yan baya wannan laifi yayi, yana kuma cikin laifin Allah ƙasa ta kama shi. To koya ka ɗauki wancan fassara, ana so a nuna mana irin girman laifin, ya zama cewa takama ina kai ina takama ɗan adam. Me na takama? Duk wani abu da Allah ya maka na ni'iman nan, ya yi maka ne don ya jarabta ka kawai. Mulki ne, duk mulkin da za ka yi, ka dubi manzo sallallahu alaihi wasallam, zai zo ya zauna gaban sahabbansa, balaraben kawai ya zo yana cewa aina Muhammadu. Shi saboda me baya bambanta da sauran baya da kuke mana nan ba ku samu sama kuna zaune ƙasa. Annabi tare ki da sahabbansa a ƙasa tare. Balaraben kawai zo bai ganiya sai an ce mai gashi can, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai kuma ta hanyar yadda sahabbai suke girmama shi, domin yana suna zaune gaban shi kamar ruwa ya ci su, kamar tsuntsu zai sauka a kansu saboda girmama shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yau sai ka ga wani da an abin nan shikenan sai takama, sai jiji da kai. Mulki ne, kuɗi ne, a'a lafiya ce, a ilimi ne. To mu ɗau ayan nan mu ɗabbaƙa domin fita daga cikin wancan mummunan yanayi. Domin annabi cewa yake man tawaza lillahi rafa'ahu Allah, wanda duk ya tawazu ya kankan da kai dan Allah, to Allah ko zai ɗaga shi. Wa huwa fi nafsihi haqirun wa inda nasi kabirun. A karan kansa wato yana ganin shi ba kowa ba ne, amma a wurin mutane suna ganin shi babba ne, saboda yayi tawazu. Haka yake, wannan ɗabi'a ce, haka Allah ya tsara. Duk wanda ke cewa shi ba kowa ba ne, to sai mutane su ta ganin shi kowa ne. Wai ce wa man istakbara wada'ahu Allah, wanda koyi girman kai ya nuna shi wani ne da takama da nuna isa, sai Allah ya dankwafar da shi. Wa huwa fi nafsihi kabirun wa inda nasi haqirun. Shi a wurin karan kansa yana ganin shi fa babba ne, shi ba dama. To amma a wurin mutane su kuma suna ganin shi shi ba kowa ba ne. Wannan girman kan da ya sa ma kan shi, sai mutane su ta ganin shi tsirara tsirara. Shi yasa za ku ga tsarin musulunci ba abin da ya fi shi. Tsarin musulunci, kana shugaba ba za a tsara maka abin da za ka riƙa jin wani abu a ranka ba, ka riƙa raina kowa. Amma tsari irin wanda bayan su Shehu Usmanu sun tafi, Allah ya masa rahama, lokacinsu ya suke ɗan wandansu da 'yan rigarsu da rawaninsu da almajiransu. Amma da aka zo sarauta, ana ta tafiya, ana ta tafiya, ana shigo da abubuwan da ba su cikin sarautar, ya zama sarki in ya zauna yadda zai yadda dole in ba na gaske ba sai ya sami girman kai, yanayin shigar shi da yanayin zamansa gaban jama'a. Haka nan aka zo tsarin tura mulkin mallaka da suka ban mana gashi nan, shugaban ƙasa baya bin shi ake gaba, ina ana tsare. In kai magana tsaro, eh ka ce larura ce, amma wasu abubuwan tsaro ne a hana ka maganan nan komai sai abin da protocol suka ce su za su tsara maka. In suka ce ba za ka fita ba, za ka fita ba. Za ka zo Kano, suka ce a'a da matsala, shi kenan ba za ka zo ba. Sai ka ga su suke juya shugaba sai da ya ce, saboda protocol ɗin yadda aka tsara shi. To duk waɗannan ababa in mutum ya tsinci a kan shi a cikin wannan ibtila'in, wallahi ya hattara, ya hattara, kai ƙoƙari ka riƙa kauda ababan dan kakka auna ciki auka cikin wannan bala'in, domin me bala'i ne. Saboda haka abin ya girmama, Allah ya tsare mu. Ƙarshen ayar Allah ya ce kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Dukkan ababan can da aka lissafo mana, lalle muninsa ya girmama a wurin Allah, ya zama cewa wato abin da mutum yake wanda aka lissafo ɗin nan. Malamai suka ce akwai ƙira'a da ake karawa sayyi'atan, kullu zalika kana sayyi'atan inda rabbika makruha. Don aka ce sayyi'atan, ma'ana fahishatan kenan, ma'anarsa kenan. Kullu zalika kana Sayyi'atan bi ma'ana fahishatan, ya zama alfasha ne, manyan kaba'ir ne ababen nan da aka lissafo mana. Wato fa ma'anahu indahu kullu hadha alladhi nahaynahu an min qawlihi wa la taqtulu auladakum khashyata imlaqin. Tun daga can baya har zuwa nan, to dukkan su ilahuna. Ibn Kasir ya ce fa huwa sayyi'uhu, ya ce mu'akhidhun alaiha makruhun inda Allah la yuhibbuhu wa la yarda. Allah zai kama mutum da laifinsu gobe kiyama, kuma lalle a wurin Allah ababen ƙi ne, Allah baya son su, bai yadda da aikata su ba. Wa amma man qara'a sayyi'uhu, kamar yadda yake a nan, kullu zalika kana sayyi'uhu, da damiri kinan ayi idafa, ya ce to wannan a wannan idafa fa ma'anahu indahu kullu hadha alladhi dhakarna min qawlihi wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Kaga tun daga can ko shi kuma akwai mai umarni, ku yi kaza, ku yi kaza. To tun daga can shi kuma ma'anarsa kenan, ma'ana ai ilahuna fa sayihu, ai wato fa qabihuhu makruhun indallah. Duk ababen da aka faɗa mana suna zama qabihuhu, muninsa a wurin Allah muni ne babba. Haka za wa jaha zalika Ibn Jarir Dabari, Imam Dabari haka yayi taujihin qira'a guda biyu, shi ma Ibn Kasir ya ɗauko ya sa cikin tafsirinsa. Mai Allah ya ce?
ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة.
Na'am.
ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا.
Na'am. Allah maɗaukaki ya ce zalika mimma auha ilaika rabbuka min al-hikma. Zalika, wancananka ababen da aka lissafo mana a bayan can har zuwa nan da muke ciki, mimma auha ilaika rabbuka, yana daga cikin abin da ubangijin kai maka wahayi, min al-hikmati, na hikima. Wato hikima, alqur'ani shi karan kanshi hikima ne, sunna ta manzo hikima ce. Kaga nan hikima, abubuwa na hukunce hukunce da aka sauka ma manzo na shari'a, ayi kaza, ayi kaza, ga hukuncin kaza, duka wannan yana daga cikin abin da Allah ya yi ma manzon sa wahayi. Sai aka ce wala taj'al ma Allahi ilahan akhara, kada ka sanya ma Allah wasu ilahan, wasu ababen bautan tare da shi Allah. Fatul kafi jahannama, sai a jefa ka cikin wutar jahannama, maluman, kana abin zargi, madhuran, kuma kana abin korewa daga rahama. Allah ka tsare. Kaga an buɗe mana da abin da ya shafi kira kan kar ai shirka, an sake rufe wa da kira kar ai shirka. Na jin ba ku manta ba. Eh, wa yaqulu ta'ala, Ibn Kasir ya ce hadha alladhi amarnaka bihi min al-akhlaq al-jamila wa nahaynaka anhu min as-sifat ar-radhila mimma awhayna ilayka ya Muhammad lita'mura bihi an-nas. Ce wannan abin da muka yi maka umarni da shi na ɗabi'u kyawawa, eh, kai tigar, kai takama, kai tafiya na nuna kai ba kowa ba ne, kaga akhlaq ne jamila. Oh, sannan muka hana ka wasu siffofi munana wanda aka lissafo mana nan a baya. Ya ce duk abin da muka yi maka wahayi ne ya kai Muhammad dan ka umarci mutane da su, umarci mutane da su. Manzo sallallahu alaihi wasallam an ce kada ka sanya ma Allah kishiya, dama annabi zai sa ne? Ai da mu ake. Wala taj'al ma Allah ilahan akhara, kada ka sanya ma Allah kishiya, annabi zai sa ne? Wal muradu min hadha al khitab al umma, haka ainihin Abdullahi dan Abbas ya ce da Qatada, da ake umarta cewa kar kai kaza, kamar da annabi ake magana kai tsaye. Ya ce a nan wurin ai maganar da al'umma annabi ake bi wasu ɗatin rasuli, amma ta hanyar wasu ɗan manzo annabi ake gaya mawa. Eh, amma ba da shi ake ba. Annabi masumi ne, katangagge ne, tsararre ne, ba zai duk ababen nan da aka faɗi ba, amma sai ake cewa kar yayi domin da mu ake. Fa innahu salawatullahi wa salamuhu alaihi ma'sum ne. Saboda haka yan uwa, ashe da mu ake kenan, sai mu kiyaye. Kaga shirka can an faɗe ta a farko, ana aka sake maimaitawa, wala taj'al ma Allahi ilahan akhara. Saboda shirka yan uwa, idan mutum ya yi ta, Ya mutu yana yi bai tuba ba, to wallahi wuta jahannama za a jefa shi. Shi yasa nan aka ce fatul fi jahannama, sai a jefa wanda ya mutu yana shirka bai tuba ba cikin jahannama, maluman, yana mai zargin kansa da kansa. Domin duk wanda ya je shiga wuta gobe kiyama sai ya zargi kansa, ko? Eh, sai ya zargi kansa, saboda zai ga gashi nan ga wutan nan gaban sa yana gani, kuma ga mala'iku za su ce me ya kawo ka wuta? Shi da kanshi ya ba su amsa, ban kaza ba, ban kaza ba, ban kaza, shi yasa gaskiya ta zo na kibinta, manzo ya zo na ki imani da shi, an saukar da Qur'ani na ki yarda da shi. To shikenan, kaga ya yarda da laifinsa, sai wuta. Allah ka tsare. Kaga zai zargi kansa, sannan wato ainihin halittu ma za su zarge shi, shine zai zama luman, abin zargi, sannan madahuran, kuma wanda ake korewa daga samun rahama, shine matsarudan kina. Allah ka tsare mu. Ashe kun ga yan uwa, ababan can ayoyin da muka karanto, sai mu riƙa bitar su lokaci bayan lokaci dan mu nisance su, da can wasu ayoyin cikin suratul al'an'am su ma inda aka ce qul ta'alu atul ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a, su ma ka karanta su, wasiyoyi ne har ƙarshe guda 10 da Allah ya yi ma wannan al'umma ta manzo, sai mu kiyaye su. Mai Allah ya ce?
أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما.
Na'am, Allah madaukake ya ce afa asfakum rabbukum bil banin, shin yanzu Ubangijinku ya zaba maku ‘ya'ya maza, wattakhadha min al mala'ikati inatha, shi kuma ya ɗauki mata, wato mala'iku, a matsayin ‘ya'ya mata nashi. Innakum lataquluna qawlan azima, lallai ku kam kuna faɗin, tabbas kuna faɗin zance, zance mai girma, mummunan zance mai girma, jingina ma Allah ɗa. Wato a wurin abubuwa ne guda uku, shi yasa Allah ya ce lataquluna qawlan azima, kuna faɗin magana, magana mai girma. Ibn Kasir ya ce a nan raddi ne ake yi ma mushrikai maƙaryata masu riya cewa wai Allah Maɗaukaki yana da ‘ya'ya mata, su ne mala'iku. Suka sanya ma Allah ‘ya'ya, kuma ‘ya'yan su ne me? Mala'iku. Shi ko Allah Maɗaukaki ya tsarkaka a jingina masa ɗa, a jingina masa mata, dan duk waɗannan samun su alama ce ta me? Alama ce ta naƙasu, alama ce ta kasawa, buƙatar taimakawa. Aure kake dan ka sami mai taimaka maka, haihuwa kake ka sami mai taimaka maka. Allah shi kuwa mawadaci ne. To sai suke wannan taɓargazar su ce wai Allah yana da ‘ya'ya mata, wa iyazu billahi. To wannan maganganun da suke yi sun riya abubuwa ne wajen guda uku marasa kyau. Ta farko dai cewa su mala'iku ‘ya'yan, wato abin nan, ‘ya'yan Allah ne mata. Kaga nan ƙarya ce. Mala'iku halitta ce ta Allah kamar yadda muke halitta ta shi. Mun gane da kyau. Jingina sannan kuma a ce su ‘ya'ya mata ne, nan ma su da kansu mushrikai da suke jingina ma Allah, su ma suna ƙin ‘ya'ya mata, sun fi son ‘ya'ya maza. Amma ya suke cewa Allah yana da, su suna da ‘ya'ya maza, shi kuma Allah yana da ‘ya'ya mata? Kenan suna jingina mai abin da su ba su so. Kuna ganewa? Na uku, illar da suke cewa kuma sai su riƙe su ababen bauta, wai su tun da dai ‘ya'yan Allah ne mata, to bari su kama ƙafa da su zuwa ga Ubangiji, sai su riƙa bauta masu. Kaga laifi guda uku ya haɗu. Sun jingina ma su halittun Allah, mala'iku sun ce ‘ya'yan Allah ne, wa iyazu billahi. Kuna ganewa? Sun jingina ma Allah kishiyoyi, sannan kuma sun riƙe su ababen bauta. Duk waɗannan abubuwa shi yasa sai Allah ya ce innakum lataquluna qawlan azima, ku kam kuna faɗin magana, magana mai girma wacce take babu adalci. Ko kun zaɓi ‘ya'ya maza shine kun jingina ma kanku, shi kuma Allah ‘ya'ya mata mala'iku kun jingina mai. Wannan zalunci ne babba. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkaka a jingina masa komai. Domin Allah Maɗaukaki shi kam ya tsarkaka da a jingina mashi waɗannan maganganu marasa kyau. Shi yasa Ibn Kasir ya kawo wasu ayoyi Dan ya me? Dan ya kora wannan, domin ana cewa fatilka idan qismatun dhiza. Raban da suka yi shi kan shi raban ai na zalunci ne. Eh, ba ce aka jingina ma kiristoci, suna jingina ma Allah ɗa, su ce Isa ɗan Allah ne, ko wa iyazu billahi. To su kuma su ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne, shi ma Isan su bauta mai, su ma nan su bauta ma mala'iku. Su ne mushrikai kenan. Shine Allah Maɗaukaki dukkan su yake cewa wa qalu takhadha rahmanu walada. Sakan ce wai Allah ya riƙe ɗa. Laqad ji'tum shay'an idda. Haƙiƙa sun zo da magana wacce take mai girma a biki, shine iddan. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda. Sama ta kusa ta tsatsage, sammai sun kusa su tsatsage. Sannan ita wato tafattarna minhu, su tsatsage saboda masu cewa Allah yana da ɗa, kiristoci kenan da su da mushrikai. Watan shaqqul ardu, ita kuma ƙasa ta kusa ta tsatsage. Wata khirul jibalu hadda, duwatsu su rigirgizo su faffashe su ma saboda me? Abin da me an da aulin rahmani walada, saboda sun kira ma Allah ɗa, sun jingina ma Allah ɗa, wa iyaz billah. Kiristoci su ce Isa ɗan Allah, mushrikai su ce mala'iku ‘ya'yan Allah, Yahudu su ce Uzairu ɗan Allah, wa iyaz billahi. Allah ya ce wannan magana ta girmama. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Bai dace ba, bai kamata a ce mai rahama ya riƙe ɗa ba. Allah Maɗaukaki, in kullu man fil samawati wal ardi illa atir rahmanu abda. Duk wani wanda ke sammai da ƙasa zai zo ma Ubangiji ne gobe kiyama a matsayin bawa. Bawa ya bauta mai ya sami ladan bautar, ya kangare mai ya shiga cikin uquba azaba. Kowa yau duniyan nan yadda take da yadda ta cikan nan da ɗan adam gaba ɗaya, gobe kiyama kowa zai zo ne a matsayin bawa. Ba wanda zai zo ya ce shi ma Allah ne. Eh, yau da awa da ake ta yi ta yin bushe kaza ya ce shi ma Allah ne, shi ma kaza. To kowa zai zo a matsayin bawa. Laqad ahsahum wa addahum adda, kuma Allah ya kididdige su, ya lissafe su lissafewa. Eh, ma'ana ba wani ɗaya da zai balle a manta da shi lissafinsa ya zama bai zo ma Ubangiji ba. La ilaha illallah. Yan uwa, mu ji tsoron Allah. Ba fa duniyan nan ba ce ka ɓoye a wani wuri ko ka gudu wata ƙasa ko ka ina ne, babu. Kowa an Allah ya ƙididdige halittunsa, al'awwalina wal akhiri. Kuma Allah ya ce sai kowa ya zo ma Ubangiji a matsayin bawa. Allah ya ce kulluhum atihi yawmal qiyamati fardan. Kuma dukkansu kowa ranar kiyama zai zo mai shi kadai fardan. Ba wai da babanka da babanka da yan uwa da dangi a zo, a'a, da fadawa da waye ne, babu, kowa shi kadai, kowa nafsi nafsi. Allah ka samu ga da kyau na rana. Mai Allah ya ce?
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa laqad sarrafna fi hadha alqur'ani liyadhakkaru. Haƙiƙa mun yi bayani hujjoji a cikin wannan alqur'ani liyadhakkaru, domin ko za su wa'astu, wa ma yaziduhum illa nufura. Amma su kafirai ba bayanin qur'ani da hujjojin ba abin da yake ƙara masu sai ƙara nisantar gaskiya. Illa nufuran, kamar ka ce ana daɗa kore su ne. Allah ya gaskiya. Ku dubi yau da duniyar nan take, banda ayoyi da Allah ya faɗa mana cikin Ƙur'ani, da ayoyi na saman nan aya ce, ƙasan nan aya ce, ko taurari na rana na wata da duk sauran ayoyi ne da suke nuna mana samuwar Allah. To ga wasu ayoyin nan yau na wannan zamanin da Allah ke ta ƙara fito mana da su. Amma ka duba wannan ayoyin, me suke ƙara ma kafirai na wannan zamanin? Illa nufuran, sai ƙara kangarewa. Yanzu nan Allah ba aya ba ce, karatun nan da muke muna nan yanzu duk duniya ana iya kallon karatun nan take ana gani. Masu ɗawafi suna can suna ɗawafin su, kana nan kana ganin ɗawafin. Ba ƙarya ba ce, ba inke ba, haka ne. Muna magana da kai, ina nan kana Amerika, kana gani na ina ganin ka, ina jin ka kana ji na.
Ba irin ta da ban an yi telefon sai ya tafi yau ka riƙa a kana magana kamar gashi a gabanka. Wannan ba ayoyi ba ne da za mu ƙara sanin Allah. Allah shine Allah, amma me ya ƙara ma kafirai yanzu? Wanda su Allah ya ba kimiyyar da fasahar, shin ta sa sun musulunta? Shine nan Allah ke ga mana walaqad sarrafna fi hadhal qur'ani. Haƙiƙa mun bayyana hujjoji a cikin wannan alqur'ani. Abinda ake nufi bayyana hujjoji daban-daban, qur'ani in kana karanta shi zaka ga a cikin shi akwai mai alwa'idu, narko. Ka ji ayoyi ana maka bayanin azabar Ubangiji malam, kamar ga ta nan gabanka, wuta tana rugugi, tana rugugi jahannama. Sannan a gaya maka kai tashin kiyama kanta yadda take. Wannan duk an yi ne don mutane su tsorata, su guji saba ma Allah. Ka ji ana ma bayanin bushara na aljanna, ga yadda take, ga lagwadanta, ga mata, ga waye, ga shimfiɗu, ga komai, ga sunan kayan abinci, ana maka bayani dan kai kwaɗayi. Duk ba cikin ƙur'ani yake ga mana ba? Ayoyi ne dan mai kwaɗayi. A cikin ƙur'ani nan za a baka ƙisoshi, ƙisar Adawa, Samudawa, Musa, Annabi Musa da Fir'auna, ya aka ƙare. A duk waɗannan ƙisoshin me yasa ake baka su? Dan ka sami wa'azi. Shine walaqad sarrafna fi hadha alquran. Mun sarrafa dukkan ayoyi mun kawo dan me? Dan ya zama wa'azi. Sannan cikin Qur'anin nan zaka ga masal, misalai. A buga maka misali da me gizo-gizo, al'ankabut, gizo-gizo da gidansa, ana so a nuna maka yadda bauta ma wani yake ba Allah ba asarar banza. Yadda ka san gidan gizo-gizo bai hana mashi ruwa in ya zo, bai hana masa iska ta yaye shi, bai mai maganin rana, bai maganin sanyi. To haka yadda muke bauta ma wani ba Allah ba, bauta ba za ta maka amfanin komai ba. Sai aka buga maka misali da gidan gizo-gizo. Ba misali ba ne? Aka buga mana misali mushrikai da suke bauta ma gumaka da ƙuda. Ƙuda wannan za'ufa ɗalibul matlub. Eh, da shi ƙudan da zai zo ya sauka kan gunki da aka shafa ma mai. Ka san ana shafa masa mai dan su yi laushi, su goge, su riƙa kyalle. To idan ƙuda ya zo ya sauka kan gunki, wannan gunki zai iya kore shi kamar kai ko ni yanzu ƙuda ya zo zai sauka zan kore shi a fuskata. To gunki fa zai iya? Ba zai iya ba. In ƙudan ya zo ya tsotsa man, su shafa man, sai ya je ya tsotsotsa man. To ya kasa. Ƙuda mai rauni, shi ma gunki mai rauni, za'ufa ɗalibul matlub. Wai wannan an nuna dan ka san in kana bauta ma wani ba Allah ba, yadda ka san gunkin can ba zai iya hana ƙuda ba, haka wanda ka bauta ba zai iya hana komai daga azaba Allah ba gobe kiyama a kanka. Amma kafirai in sun ga misalin yadda suke fahimta suke, sai su ɗauka ma wani abin wasa ne. Suka ce da aka buga misali da sauro, wai wai me yasa za a buga misali da sauro? To haka kafiranmu suke na yau, na wannan zamanin. Sun tafi su je duniyar wata su harba a waye jirgi mara matuƙi, duk gashi nan sun yi, amma sun kasa fahimtar waye mai duniyar, waye mai halitta, su yadda su yi imani da shi, su bauta mai, su bi manzansa, su riƙe Ƙur'ani. Allah ya gaskiya ce wa laqad sarrafna fi hadhal qur'ani liyadhakkaru, domin su wa'aztu, amma wa ma yaziduhum illa nufura. Ba abin da yake ƙara masu sai ƙara nisantar gaskiya, ai anil haqqi wa bu'dan minhu, sai ƙara nisantar duk abin da yake na gaskiya. Annabi ya buga misali, ana buga misali cikin Qur'ani, annabi yana buga misali ko? Annabi ya buga mana misali da dangane da dokokin Allah, iyakokinsa. Idan ana ƙetara su ba kwa hanawa, kai ba ka ƙetara amma ka ƙi hanawa, wanda ya ƙetaren ya jangolo fushin Allah, idan uquba Allah ta zo hada kai za ta haɗa. Ya za a gane? Annabi ya buga misali, ya ce mutane ne suka hau jirgi, jirgin na ruwa, kwale-kwale, sama bene ƙasa. Saboda haka a sama can ƙofa inda za a ɗebi ruwa a sha yake, ƙasa babu. To na saman nan na ƙasa sai sun tafi sun je sun tarar da 'yan bene na sama sannan su nemi ruwa. Ya suka ce kai, kar mu dame ku da hawa da sauka, ku ban mu mana mu huda can ƙasa mu ma mu riƙa ɗiba. Kuna fahimtar misalin?
Ku ban mu mu ƙula ƙasan jirgin kawai ruwa ya shigo mu riƙa ɗiba mu huta zuwa wurin ku. Suka ce ina, sai suka riƙe suka ce a'a, ba za mu ba ku ban kuka huda ruwa zai shigo za ku nutse za mu nutse. Suka hana su. Haka annabi ya ce dangane da iyakokin Allah da dokokinsa. Ababen can da muka karanto ba wai ni kai ba kawai, kowannen mu mu tashi mu ta hana su. Idan muka bari wani ya jangwalo fushin Allah, idan hukubarsa ta zo tana tsaya kan shi shi kadai. Sanda tsunami ta zo duk share su ta yi. Sanda corona ta zo ba wa ta aje. Lokacin da duk waɗannan bala'in suna zuwa sababin wani fushin na Ubangiji da ake taɓawa. To shi yasa kaga annabi da ya misali suka hana su, sai ya ce sai na saman suka tsira, na ƙasan ma suka tsira, har suka je tudun mun tsira. Ashe ya jama'a, misali da Qur'ani yake buga mana don mu san Allah, mu gane rahamarsa, mu gane abin da ke tattare da shi. Ayar ƙarshe mai Allah ya ce:
قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا.
Allahu akbar. Allah ya ce kul, ka ce, lau kana ma'ahu alihatu, da a ce akwai wasu aliha ababen bauta ma'ahu tare da shi Allah. Allah sannan kuma ga wasu suma alloli. Allah ya ce kama ya ƙuluna, kama yadda su mushrikai suke cewa akwai wasu ababen bauta tare da Allah. To da hakan ne idan labtaghaw ila dhil arshi sabila, to ai kuwa da sauran allolin sun nemi wato ainihin da sun nemi hanyar da za su bi su yi hamayya da shi Allah ɗin. An taɓa shugabanni biyu ne lokaci ɗaya, wancan na ciya a wancan na ciya a bari. To da sun nemi su yi hamayya su ga cewa to yanzu waye ne zai zama sama a cikin allolin, da akwai da wato labtaghaw ila dhil arshi sabila, da sun nemi su nemi hanyar da za su bi su yi hamayya da ma'abucin al'arshi. Zil arshi, ma'abucin al'arshi shine Allah Maɗaukaki. Wannan ƙalubale ne ga su mushrikai su ma da suke riyawa akwai ababen bauta. Babu su, babu waƙi ima. Rayuwar mu ta duniyar nan ta nuna haka. Ku dubi dai inda aka ce shugaba inda shi ana samun wani, ai sai an yi me, sai an yi faɗa, sai an ku an kashe shi ko an je an tsare shi, to sai wanda ya ɗin ya zama shugaban. Amma ba zai yi na nan shugaba kuma wani shi ma ya zo shugaba. Kun taba gani? Babu, ba a shugaba. To sai Allah ne kuma za a yi mashi haka, sai a ce ga Allah ga wasu alloli. Ashe sauran duk ƙarya ne, ba ababen bauta ba ne, ba alloli ba ne, gumaka ne wanda da ya riƙe su ya riƙe shirme, ko ba abin da za su yi masa na amfani. Saboda haka in koda da su ai da an yi tawaye. Yau Allah ya ce za a yi ruwa a Kano, sai wani Allah ya ce a'a ba Kano za a yi ba, Kaduna za a yi. Kaga ya shiga faɗa, ya rikici, ko sai dambe. Allah shi kaɗai ne. In ya ce a yi ruwa a Kano, a Kanan za a yi. Ba za a yi ruwa ba, ba za a yi ba, wanda isa a yi, ya isa a yi. Haka ya kamata yan uwa mu gane wannan. Duk ana gaya mana ne wajen mu san girman Allah, mu san cewa Allah shine Allah. Shi yasa gaba sai Allah ya ce subhana, subhana, tsarki ya tabbata gare shi gabarin abin da duk suke jingina masa na alloli, na ababen bauta da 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 yanzu. Dan har yanzu ba a daina jingina ma Allah wasu ababen bauta a ce su ma alloli ne ba. Wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira, ya ɗaukaka ɗaukaka mai girma game da barin abin da suke faɗa, abin da suke faɗi cewa yana da wani su ɗin alloli ne, ababen bauta ne. To Allah ya girmama, ya ɗaukaka ɗaukakan da ya fi ƙarfin a jingina masa wani abin a tara shi da shi wajen bauta, wajen halittarsa, wajen ikonsa, sunayensa, sifofinsa, duka ya girmama Allah a jingina masa. An nuna man lokaci saboda kar mu tsallake, musamman 'yan uwa da suke ɗan bibiya sukan amfanu da abin da ake na wannan karatu.
Kila ba za su iya zuwa ba saboda nisa, ko kuma a'a inda ma suka tsinci kansu. Amma ni'ima da Allah ya kawo wannan kafafen rediyo, talabijin, mutum yana can wani ƙauye, yanzu yana can gonarsa yana aiki, yana can shagonsa, dare ƙarfe 10 an sa sai ya ci, 9 na safe an sa sai ya ci. Kaga sai ya zama cewa ya amfana. To muka tsallake lokacin sai ya zama ba zai ji ba. Kuma ƙur'ani so muke mu tafi da abin, ilimi ne, makaranta ce, ba wa'azi ne ba. Wa'azi sai a yi nan a tsallaka can a tsallaka kuma ya tafi, amma ƙur'ani tare muke tafiya, makaranta ce. Inda muka tsaya gobe insha Allah muna da rai nan za mu ɗora, sai mu tsaya nan. Abin da makaranta daidai Allah ya mana tare a ladan, abin da ne kuskure kuma Allah ya gafarta man, ya gafarta mana gaba ɗaya. Wannan wata mai albarka, Allah ka haɗa mu da alkhairan da ke cikinsa, Allah ka mana rahama, Allah ka ji kanmu, ka ji kan magabatanmu. Allah Ubangiji ka saukan mana da arziki mai yalwa, arziki na halal, ka tsare mu da kakani ka yi. Allah ka ba matasanmu abin yi, Allah ka ba su abin da za su yi don kare mutuncinsu da ƙimarsu. Wannan ƙasa ta mu Allah ka ba ta zaman lafiya. Duk wani mai neman mu da sharri ko gida ko waje, Allah ka mai da sharri a kan shi. Mutanen Gaza abin da ake masu Allah ya ba su mafita, Allah ya ba su mafita. Kunci da ake na hana abinci a shigan masu, Allah Ubangiji ka ba su mafita. Masu masun Allah ka san da su, Allah ga ka ga sunan, Allah ka mana maganin su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.